Sunana Profesa Mamman Lawan Yusufari, SAN.
Na'am.
Muna wakiltar gwamnatin jihar Kano ne a wannan shari'a. To, shaidan mu ya zo gaban kotu. Ya ba da shaida akan abin da ya sani. Ya gaya wa kotu shi ɗalibi ne, yana zuwa kuma karatun shi wanda ake tuhuma a gaban kotu, wato Malam Abdul Jabbar. A cikin karatuttukansa ya ce ya ji lokacin da yake faɗan kalamai na ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko akan aurensa da Nana Safiya, inda ya faɗi wasu kalmomi munana a kansa. Na biyu kuma akwai lokacin da ya sake zuwa karatunsa, ya ji ya yi magana akan wani hadisi da ake kiransa hadisul haja, cewa wata mata ta zo gurinsa ta buƙaci ya biya mata buƙata, kuma ya yi haka ɗin, wanda shi ma kalami ne mummuna akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. So waɗannan su ne abubuwa guda biyu da ya ba da shaida a kansu, kuma ya tabbatar wa kotu a gabansa aka yi wannan maganganu, ba ji ya yi ba. Ya danganta ga yadda shari'a ta fuskanta. A yau dai mun zo da shaidu guda biyu, muna da niyyar duk mu gabatar da su, amma yanayin bai ba da dama ba. Mun gabatar da guda ɗaya ne kawai, ɗayan an ɗaga sai nan da mako 2 in Allah yarda. Bayan an ji shi kuma za mu yi nazari mu ga shin guda nawa za mu ƙara. Amma a cikin list ɗin da muka ba da, shaidun suna da yawa, don sun kusa 10 muka zayyana za mu kira, amma ba lallai ne kuma mu kira su duka ba.
Sunana Umar Muhammad, muna tsayawa shi wanda ake tuhuma, Sheikh Dr. Abdul Jabbar Nasiru Kabara. Sun kawo kotu, sun gabatar da shaidansu a gaban kotu, kuma mun masa tambayoyi da muka ga ya kamata mu masa. Kuma mun yi masa, an ɗaga shari'a zuwa ranar 28 domin ci gaba da wannan shari'a.
Alamu kamar shaidun tambayoyin da ka yi masa, kamar ya amsa wasu, bai amsa wasu ba, misali ya ka kalla?
Eh, dama mu ka san in muka maka tambaya, in ma baka ansa ba, kuma kotu ita mataki mataki ne. Yauwa, saboda haka dan bai ansa a nan ba, duk ma mu bai dame mu ba. Abin da muke so shine a yi shari'an nan a gama, shi wanda ake riƙe da shi ko wanda ake tuhuma ya san fate ɗinsa. Ba amfanin an riƙe shari'an nan shi yana nan yana ta zaune cikin prison.
Barista, abin duba yau kamar kun ɗan so ku ɗan samu saɓani da wanda kake kara, me janyo haka?
A'a, ba saɓani muka samu ba, rashin fahimta. Ka san shi wanda ya faɗa cikin ruwa, ko wai wuƙa aka kawo masa zai kama. Ka gane? So dole ne a samu wannan abun. Kuma rashin sanin ƙa'idan shari'a, gani shi yake kamar yadda ake cacan baki a kasuwa, wannan ya faɗa wancan ya mayar, shi ɗauka ya haka ita ne shari'a, kuma ba ita ba ne. Kowane abu da ka gan shi yana da gaɓar da ake kawo shi. Ni ban ce zan fita ba.
Kana nan a ciki Ko da an
zan fita ba. Eh. Ina nan har gobe. Yawwa.
Ko da azarbabin da ake ma wajen
Wannan kasini ne. A mu lauyoyi ne, mun riga mun saba da wannan abu. Ba na tsammanin cewar waɗanda nake case ɗin nan da ba su cikin su na wancan ɓangaren, ba na expecting su jinjina mu, kuma ba na expecting ko ku da muke tare da ku nan, wanda baya bin side ɗinmu, ba na expecting ɗin shi ya ji cewar na masa wani abu, sai dai ya ga cewar ya za a yi a ga cewar an yi failing. To mu dai lauyoyi da su wancan lauyoyin mun san me muke yi, kuma Allah da za mu ci gaba.